Ma'aiki.
To alhamdulillah, masu kallo dai muna ƙara jinjina gare ku, kuma muna fatan kuna bibiyar wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa mai tarin albarka. Saboda haka za mu koma wajen malam don ci gaba da bayani akan larurori wanda suke gitta ma mahajjaci ko kuma mutum yana da niyya wani abu da ya faɗo. Malam, bismillah ku.
To Malam Abdullahi, muna magana ne a na ƙarshe, mutumin da ya zamanto cewa da can aikin hajji ya sami ikon yin aikin hajji, bai je aikin hajjin ba.
No.
Hakan nan ya ƙi tafiya ya aikin hajjin nan, sai kuma daga baya ya zo ya tafi aikin hajjin nan.
To kamar ya jinkirta abin kenan.
Da ya tafi aikin hajjin nan, sai ya zamanto cewa kafin a kai ga ya sanya kayan ihrami sai ya mutu.
Na'am. Ya Allah.
To a nan wannan mutuwa da ya shi kenan, aikin ba aikin hajji. Don haka a nan kaga dole ne a samu na'ibi da zai masa wannan aiki din. Tunda daman can muna magana a can baya, hajji ya wajaba a kansa, ya sami ikon yin aikin hajji.
Akwai bashi. Can baya shi ya shi ya jinkirta da abu.
Hakan nan sai ya jinkirta ya ƙi tafiya aikin hajji. Yanzu kuma da ya zo ya tafi aikin hajji, kafin ya sanya kayan ihrami sai ya mutu.
Akramakallah,
Ɗaya kenan. Ko kuma a'a, ya sanya kayan ihrami amma bai shiga Makka ba, bai shiga haramin Makka ba. A nan ma sai ya mutu. To a nan shi ma ba shi da aikin hajji.
Ko ya saka ihrami.
Yauwa, a bisa ihtiyadi na wajibi a fatawa ta Sayyid Qa'id, ya sanya kayan ihrami. Can na farko da muka faɗa, kafin ma a kai ga an sanya kayan ihramin ne a hanya sai Allah ya mar rasuwa.
Ya Allah.
To kaga anan tunda daman a can baya ya sami ikon yin hajji bai ba, to a nan tunda ya rasu, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, amma za a fitar da kuɗin aikin hajjin nan a bawa wanda zai samu dama zai masa wannan aikin hajji. Ɗaya kenan. Na biyu kuma yanzu a'a, ya sanya kayan ihrami amma bai shiga Makka ba. Nan ma da ya mutu bai shiga Makka ba, a fi ihtiyadi al-ahwat wujuban a fatwa ta Sayyid Alil Khamenei shine cewa a nan ma wajibi ne gare shi, wajibi ne a neman masa na'ibi ya rama masa wannan aikin hajjin. Amma sai aka ce idan ya sanya kayan ihrami kuma sai har ya shiga haramin Makka, amma kafin ya kai ga yayi dawafi na umaratu tamattu sai ya zamanto ya mutu, to ana aka ce to ajza'ahu zalika, wannan ya isar masa, ba sai an rama masa hajjin ba, hajjinsa ya yiwu.
To
Hajjinsa ya yiwu. Wannan a taƙaice dai shine abin da ya shafi. Akwai maganganu da dama, akwai na'ibi din, sharɗan na'ibi, amma mun rabu da wannan insha Allahu sai a wani lokacin kuma idan Allah ya ara mana.
Abin da faɗi kenan malam. Gawata. To akramakallah. To malam, tambaya ta gaba shine, shin mutum ne ma'ana nau'o'in hajji, akramakallah. Shin su mutanenmu wanda suke fitowa musamman daga Afirka kenan?
Daga Afirka kenan.
Yawwa, wace hajji ce ta hau kansu kenan?
To shi aikin hajji, idan muka koma muka ɗauki hajjatul Islam, hajji na musulunci, ko kuma muka ɗauki hajji dai, aikin hajji, Akwai rabe-rabe ta janibobi daban-daban, kamar abin da masu mandiki suke cewa idan mutum zai raba abu dole ya zama akwai jihatul qisma.
To akramakallah. Akramakallah. Haka yake, gafarta malam.
Ko ya zama akwai jihatul qisma. In za ka raba abu akan wani asasi za ka raba aikin, za ka raba abu.
Ya
Shine nan ina yawan ba da misali.
Ba kawai kisma ba.
Eh, ina yawan ba da misali in ce mutum ne zai zo ya ce ai mutanen wannan garin akwai 'yan ƙauye, akwai malamai a cikinsu. Kaga anan asasin da aka raba mutanen garin, ko kamar yadda zaka ji a labarai ana yawan cewa wai mutanen Iraki, sai a ce maka wai akwai Shi'a, akwai Sunna, akwai Kurdawa.
Akramakallah.
Kaga babu, kaga kai Babu wato ainihin ba hankali a ciki.
Ba hikima. Gawar da wannan.
Ai kaga misali, ai ba Kurde tana iya yiwa Shi'a ne ko Sunna ne.
Akwai ɗan Shi'a Sosai.
Amma ta yaya za a raba mutane a ce akwai, kamar misali a ce mutanen Najeriya za a kasa su kaso kaso, sai a ce akwai Yarabawa, akwai Inyamurai, akwai Hausawa, akwai menene, sai a ce akwai Musulmai.
Akramakallah. To ƙwarai.
Kaga babu Ko a ce akwai 'yan Shi'a.
Sosai.
Kaga ai babu hankali a cikin wannan.
hikima Cikin abu.
Abinda za ka raba abu ya zama abu ne, in ka ce mutanen Najeriya akwai 'yan birni, akwai 'yan ƙauye, wannan Wajhul qisma shine menene birni da ƙauye.
Akramakallah.
Wannan abin yayi. In kuma wajhul qisma ɗin nan ko jihatul qisma, wato akan wani asasi kai rabo din, sai ka ce ai mutanen wannan gare Sai ka ce abin da za mu yi la'akari da shi ta ɓangaren ilimi, sai mu ce sun kasu zuwa masu ilimi da yawa, matsakaitan masu ilimi, da kuma misali jahilai waɗanda ba su da ilimi.
Akramakallah. Fuska. gida biyu: Akar Malam kenan.
Misali kaga wannan me asasinsa?
An nemi masu ilimi.
Ilimi. To shi ma haka rabe-raben aikin hajji yanzu kashi-kashi, ai na raba shi ta ɓangarori daban-daban.
Malam kenan, eh.
Amma mu yanzu ta ɓangaren da muke magana, ta ɓangaren abin da ya shafi mazaunin Makka da wanda ba mazaunin Makka ba, shine asasin kasan mu.
Akar makka. Kisma.
Wato jihatul qisma ɗinmu shine wane ne? Wanda yake mazaunin Makka da wanda yake ba mazaunin Makka ba.
da wanda yake wajenta.
Me ake nufi da mazaunin Makka? Ana nufin mazaunin Makka shine wanda yake gidansa bai nesa da Makka ba har zuwa kilomita 90.
Na'am. Shi ake
Duk mutumin da tsakaninsa da Makka babu nisan kilomita 90, to sunansa mazaunin Makka.
Akar Makka.
Sunansa mazaunin Makka.
Makka. Na'am.
Duk mutumin da gidansa ya yi nesa da Makka da kilomita da 90 zuwa sama, ko daga ina yake daga faɗin duniya.
Akar Makka.
Misali idan ka ɗauki mutumin Najeriya, kaga gidansa ba ma yana nesa da Maka kilomita 90 ba, a'a, dubunnan kilomita ko.
Akar Makka.
Haka nan idan ka abin da ake nufi kenan, ma'ana duk wanda yake gidansa ɗin nan yana ci ya zamanto gidansa bai zama yana nesa da Maka kimanin kilomita 90 ba, to sunansa mazaunin Maka.
Na'am, haka ne.
Duk wanda ya zamanto cewa nisan gidansa tsakaninsa da Makka ya kama daga kilomita da 90 zuwa sama, sawa'un daga yammacin duniya ya zo, ko daga Afirka ya zo, ko daga Asiya ya zo, ko daga Turai ya zo, ko daga ina yake, to wannan sunansa wanda ba mazaunin Makka ba.
Akar Haka ne.
To a nan hajjin mazaunin Makka yana da ikon ya hajji kala biyu, ko dai ya hajjin da ake ce masa hajjul ifradi, ko kuma ya hajjul kirani. Wato hajjul ifradi da hajjul kirani dukansu abu guda ɗaya ne, illa iyaka 'yan bambance-bambance da ba su taka kara sun karya ba, shine bambanci. Hajjul ifradi ɗin abin da ake nufi shine hajjin da yake hajji zaman kansa yake, umara zaman kansa take, zaman kanta take.
To kaji. Na'am.
Wato mazaunin Maka yana iya samun ikon da kawai aikin hajji zai je yayi. Kawai tashin farko mai wazifarsa zai jira kawai sai lokacin ainihin tsayuwa Arafa ta yi, ya tafi ya tsayuwa Arafa, ya je a gama jifa da komai da kwanakin Mina, ya dawo gida, shi kenan ya gama. Iya saboda hajji kawai ya sami ikon yi. Wata shekara kuma wani lokacin ya samu sukuni, zai iya yin umara. Umara a ina ake yin ta? Zai je ne in ya sanya kayan ihrami, ko dai Adnal Hil, ko idan ya je Adnal Hil ya zo ya sanya kayan ihrami, sai ya zo ya umara ɗinsa, ɗawafin da zai yi da saye-saye da ko kuma aski da dai abubuwan da ake na umara. Wannan kaga umara mufarada kenan ita kadai. Na haka mazaunin Makka yana da ikon ya wannan hajjin. In ya sami ikon yin umara ita kadai, sai ya je umara ita kadai. In ya sami ikon yin hajji shi kadai, sai ya je aikin hajji shi kadai.
An ba shi wannan zaɓin.
Wannan shine ake cewa hajjul ifradi. Umara ana ce masa al'umara al-mufrada, umara ita kadai, wato ita kadai. Wannan shi kuma na kiran, hajjul kiran da ake faɗa, shi abin da ake nufi kiran shine mutumin da mahajjaci irin dai hajjul ifradi ne, amma illa iyaka zai taho da abin yanka, zai sako abin yankansa gaba, ko ya masa ish'ar ko kuma ya masa taqlid. Ish'ar shine a yanka tozansa, jini ya fito, a ɗan shashafe tozan da shi, ko kuma a rataya masa wata alama a kansa, yana nuna cewa wannan abun hadaya ne. Illa iyaka hajji na ifradi ba wajibi ba ne a yi hadaya a yanka, amma wannan hajji na kirani wajibi ne a yanka, saboda ma talbiyar sa ana yin talbiya ne, ba lalle sai an ce Allahumma labbaik, Allahumma labbaik ba. Wannan ish'ar ko taqlid ɗin nan shi ma matsayinsa ɗaya da talbiya, an yi yayo. Kaga wannan ɓangaren hajjul ifradi kenan, wato umarar daban, hajji daban. Wannan shine wazifa ta mazaunin Makka. Amma mutumin da ba mazaunin Makka ba, mutumin da ba mazaunin Makka ba, mutumin Najeriya ne, mutumin kowace ƙasa ne, kai hatta a cikin ƙasar Saudiya ɗin, duk wanda yake tsakaninsa da Makka ya kai kilomita 90, to zai yi hajji ne na tamattu.
Akar makalla. Na'am.
Wannan ake ce masa hajjut tamattu. Shi kuma hajjut tamattu ɗin nan Umararsa da hajjin duk abu ɗaya ne. Wato muna cewa hajjin tamattu, aikin hajji na tamattu yana da wasu rukunai guda biyu ko wasu ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko umara, ɓangare na farko hajji ɗin. Gaba ɗayansu idan aka haɗe su ne ake ce musu an yi hajjin tamattu. Saɓanin wancan hajji na ifradi. Hajji na ifradi umara zamanta daban, hajjin damansa daban. Amma hajji na tamattu da umarar da hajjin duk abu guda ɗaya ne, sai mutum ya yi su gaba ɗaya sannan sai a ce ya yi aikin hajji, ya yi hajjin tamattu, hajjin tamattu.
Akan Makalla kenan a taƙaice a nan mutanen mu idan sun taho daga can, musamman mabiya makaranta ta Ahlul Baiti alaihi salam, su yanzu hajjin su shine
Hajjin su shine hajjin tamattu. A fiqhu na makarantar Ahlul Bait salamullahi alaihim ajma'in shine cewa duk mutumin da yake ba mazaunin Makka ba ne, tsakaninsa da Makka, tsakanin gidansa da Makka akwai kilomita 90 daga abin da ya sama.
Na'am. Akramakallah. Ilahi Akan makalla.
Kama abu jihohi na Saudiya ko a fita daga Saudiya a shiga ƙasashe makota, a tafi ƙasashen Afirka, a tafi ƙasashen Turai, a tafi duk wasu ƙasashe, duk wanda ya zo wani irin aikin hajji zai Zai aikin hajji ne na tamattu.
Akan makalla. Hajji
Wannan shine a fiqihu na makarantar Ahlul Baiti. Wannan hajji na tamattu din menene? Shine muka ce da umararsa da aikin hajjinsa da hajjinsa da umararsa da abu guda ɗaya ne, sai an yi su gaba ɗaya an haɗa sannan sai a ce mutum ya yi hajji na tamattu. Mutum bai halatta gare shi ba ya bar aikin hajjinsa na tamattu ya koma ya yi irin wancan hajji na ifradi ko kuma ya hajji na kirani, sai dai idan da larura, sai dai idan da uzuri. Kamar yadda muka yi bayani, mutumin da rashin lafiya ta kama shi bai warke ba sai da lokaci ya ƙure, kawai Arafa zai iya samu. Kaga anan da ya warke ba zai iya yin umara kafin ya tafi Arafa ba. Kaga anan sai ya uduli, sai ya canza hajjinsa daga na tamattu sai ya koma da shi ifradi. Amma saboda menene? Saboda larura, saboda rashin lafiya. Kamar macen da al'ada ta zo mata, al'adan nan bata ɗauke mata ba har ya zamanto cewa ba za ta iya yin umara ba kafin tsayuwa Arafa. Da haka a nan wajen tana da ikon sai ta mai da ta udul, ta canza aikin hajjinta ya koma hajji na ifradi. In ba irin waɗannan yanayi ba, bai halatta ga mutumin da zai hajji na tamattu ba, mutumin da ya zo daga Najeriya, mutumin da ya zo daga Nijar, mutumin da ya zo daga wani guri daban, mutumin Madina, mutumin ko ina ne, in dai ba mazaunin Makka ɗin nan bane, gidansa tsakaninsa da Makka ba ƙasa da kilomita da 90, to wajibi ne a gare shi ya yi hajji na tamattu. In dai ba larura ya canza ya yi aiki na ifradi ko kirani, hajjinsa bai ba. Don haka aikinsa shine wannan. Sannan idan muka kalla, muna faɗan bambance-bambance ɗinnan tsakanin abin da ya shafi hajji na tamattu da kuma hajji na ifradi da kuma hajji na kirani. Kamar yadda muka yi bayani shine cewa hajji na tamattu da umararsa da hajjinsa dukansu ne in aka yi su shine an yi menene? An yi hajji. Shine in aka yi an yi hajji. Don haka ita wannan umara ta hajji na tamattu dole ne ya zamanto cewa an yi ta ne a cikin ɗaya daga waɗannan watanni guda uku, ko dai watan Shawwal ko Zulqa'ada ko kuma Zulhijja. Bai halatta ai umara ta tamattu ba a wani wata daban. Misali da zamu ɗauka, mutum sai ya tafi Saudiya tun watan azumi.
To kenan wajen
ya tafi misali da nufin cewa zai yi hajji na tamattu.
Ya zaman shi can, eh.
Ya tafi da nufin zai yi hajji na tamattu.
No.
To sai ya ce shikenan a watan azumi bai yi, bari ya umara ta tamattu. Sakamakon idan Zulhijja ya kama, 9 ga watan Zulhijja, sai ya menene? To wannan umarar ba ta yi ba. Dole ne sai daga Shawwal zuwa ina? Zuwa watan Zulhijja, a sannan ake yin umara ta tamattu. Amma ita umara yau, sannan wannan janibin kenan. Sannan ya zamanto cewa dole ne a yi a shekara guda da hajjin da umarar. Kaga kenan mutumin da ya tafi daga Najeriya ko daga Nijar ko Ghana ko wata ƙasa ya tafi aikin hajji na tamattu, sai ya zamanto cewa wala Allah sun isa farko farkon watan Zulqa'ada. Ai tuntuni an fara kai alhazai ko wasu alhazan suna can, ai sun je sun yi umararsu ko. To Shi wannan hajji na tamattu ɗin dole ne ya zama umarar da umara ɗin da hajjin a cikin shekara guda. Wato mutum bana ba zai je ce to yanzu umara ya sami ikon yi ba, wata shekara sai ya ce kawai zai huce Arafa ne, yanzu ya ikon aikin hajji ya sami ikon yi. Bai halatta ba, dole sai dai a yi su a shekara guda ɗaya. Shi kuma aikin hajji na tamattu ɗin nan, kamar da muka sani.
Na malam, kamar yadda kuka yi ishara cewa a shekara guda ɗaya kenan, kuma ya kasance cikin watanni.
Yauwa, dole ne a cikin shekara guda aka yi su, saboda ita umara ba ta da takamaiman ranar da aka ce sai an yi ta. Aka ce dai daga watan Shawwal da Zulqa'ada da kuma kafin tsayuwa Arafa, mutum yana da ikon ya yi umara ta tamattu.
Waɗannan watanni guda
Yauwa, a cikin waɗannan watanni guda uku. Amma shi hajji na tamattu daman yana farawa ne bayan mutum ya sa kayan ihrami. Aiki na farko a cikin bayan sa kayan ihrami shine menene? Tsayuwa Arafa. Yana fara daga tsayuwa Arafa ne. Ita kuma tsayuwa Arafa tana da ayyanannen rana da ayyanannen lokaci. Kaga ita umara mutum yana iya yin ta da safe, yana iya yin ta da rana, yana iya yin ta da daddare. Kowane awa 24 ɗin nan mutum yana iya yin umara, ma dama a cikin ita umara ta tamattu muke magana, ma dama a cikin waɗannan watannin ne. Amma aikin hajji din dole zai fara, yana da ranaku, yana da lokuta. Tsayuwa Arafa aka ce daga lokacin da rana ta yi zawali, wato lokacin sallah azahar, har zuwa rana ta faɗi, kuma ranar 9 ga watan Zulhijja. Hakanan jifa, kowanne da lokacinsa da ranarsa. An tsara kowanne da lokacinsa. Yauwa, to don haka shi hajji tamattu ɗin nan kuma, abinda yasa aka ce masa hajji tamattu shine mutum mahajjaci daga ya tashi daga ƙasar da ya tashi, yana sauka, idan ya je miƙati, menene zai? Idan ya je miƙa, zai je miƙati. In ya je miƙati zai sanya kayan ihrami. In ya sanya kayan ihrami zai shiga Makka. Idan ya shiga Makka sai ya je ya yi menene? Yana shiga Makka sai ya zarce ya yi ɗawafi, ya yi sallar ɗawafi, ya yi sa'ayi, tafiya tsakanin Safa da Marwa. In ya gama tafiya tsakanin Safa da Marwa sai ya yi saisaye. Ga namiji kenan. Ita ma mace, yawa, sai ya yi saisaye, ita ma mace saisaye za ta yi a wannan wato umara ta tamattu kenan.
Malam, Kamar yadda baya ko kaɗan
Ka gani? Eh, bari in ƙarasa wannan magana din. Idan ya kammala wannan aikin, to sai ya cire kayansa na ihrami. In ya cire kayansa na ihrami, yanzu shi kenan babu wani hukunci da ya hau kansa wanda aka ce wanda ya sanya kayan ihrami ya haramta a kansa. Domin duk mutumin da ya sanya libasul ihram daga miƙatin nan ya sanya kayan ihrami, to akwai abubuwa kimanin guda 22 da suka haramta a gare shi ya aikata. To daga lokacin da ya sanya kayan ihramin nan har zuwa lokacin da zai yi ɗawafin nan, ya yi sallar ɗawafi, ya tafiya tsakanin Safa da Marwa, ya yi saisaye, to duk waɗannan abubuwa 24 sun haramta gare shi. Amma yana cire wannan kayan, ya gama sai ya cire kayan nan, to a wannan lokaci menene da abubuwan nan da suka haramta a kansa yanzu sun halatta a gare shi.
To an halatta.
Zai koma ya duk aikata waɗannan banda farauta. Da wannan farauta ita ce daman wanda ya sanya kayan ihrami ya haramta ya farauta. Sannan shi kuma a cikin harami na Makka ɗin haramun ne. Wato ba ina nufin a cikin masallacin ba, a cikin garin Makka gaba ɗaya ya haramta a yi farauta. Hatta bishiya ta cikin Makka ya haramta a ce za a sare ta. To saboda haka a nan in ya cire kayan ihrami, banda wannan abun, komai ya halatta a gare shi. Shine ake ce masa hajju tamattu. Bayan ya sanya kayan ihrami komai ya haramta gare shi, sai kuma ya zo ya cire kayan ihrami, yana jiran 9 ga watan Zulhijja ya kama, ya je ya tafi ya yi Arafa, ya tafi Muzdalifa, ya tafi Mina, ya yi ayyukan Mina, ya koma Makka ya yi ayyukan Makka. Ka gani, yanzu misali alhazan da suka tafi alhazan da suka tafi aikin hajji, alhazan da suka riga suka sauka a ƙasa mai tsarki, sai suka je suka yi umararsu.
Abin ba
Kaga suna yin umara ɗin nan sai su cire kayan ihrami ɗin nan, yanzu shikenan Za su yi tamattu, suna ci gaba da abin da aka ce musu ko turare kada a sa, kada a yi wanka da sabulu mai kamshi. Kaga yanzu duk ya halatta su ji daɗi, su sanya turaren su, su yi wanka da sabulun su mai kamshi.
Su ci gaba da
Sannan ya haramta a kusanci iyali a nan bayan an cire kan ihrami, ya halatta. Abubuwa da dama ɗin nan waɗannan da suka haramta ɗin nan shine tamattu. Wato mutum bayan ya sanya kayan ihrami, abubuwa sun haramta a gare shi. Yanzu kuma ya gama umara, sai ya cire kayan ihrami. Duk wannan tsakanin kafin kwanakin hajji su kama, ya halatta ya aikata waɗancan abubuwa ɗin da suka haramta a gare shi, zai samu jin daɗi kenan. Shine ake cewa wannan hajjin tamattu. Amma shi hajjin ifradi, kamar yadda muka sani, umararsa daban, hajjinsa daban. Umararsa ana iya, mutum yana iya samun sukunin umara bana, shekara mai zuwa ya sami ikon hajji. Amma hajjin tamattu ba haka ba ne. A'a, dole ne lokaci guda a shekara guda, a waɗannan kwanaki ɗin mutum, watanni ɗin nan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, mutum ya yi umara, sannan kwanakin hajji su kama ya je ya yi wannan aikin hajji ɗin. Abin nasa yana da ɗan faɗi da dama, Malam Abdullahi, kuma na ga kana ta ƙoƙarin ka katse ni.
Gafarta mana. Wata tambaya ce da muke son mu yi akar mukalla cikin dai abubuwan da kuke ta bayyana.
To, yayi kyau.
Yawwa, dangane da shi miƙati, malam, kun ambace shi, shin ko a iya bayyana cewa me ake nufi da shi kenan?
To, abin da ake nufi da miƙati shine cewa miƙati guri ne da ya zamanto cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna wa al'ummarsa cewa idan za su je aikin haji, wasu iyakoki ne da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsara, ya nuna al'ummarsa cewa duk wanda zai aikin haji, to bai halatta a gare shi ya huce, ya tsallake waɗannan iyakoki ɗin ba, ya shiga garin Makka. A bara mun yi wani abu, mun nuna a bara, ina jin kamar hawa ta
An nuna, sosai, da shi ɗakin Ka'aba ɗin.
Ainihin ɗakin Ka'aba ɗin.
Sosai.
Bana ba mu samu sukunin mu nuna haka ɗin ba. Amma ala ayi halin, waɗannan almawaƙit ɗin, miƙaci ɗin nan da muke magana, shine cewa idan muka kalli garin Makka, sai mu ga cewa garin Makka, wato garin Makka, Garin Makka, wannan albaladul amin, wannan gari mai aminci ɗin, akwai wasu iyakoki da Allah ya masa.
Akramakallah. Yana da ɗara. Jihad.
Waɗannan iyakokin aka ce bai halatta ga wani ya tsallake waɗannan bodoji ɗin ba, ya shiga garin Makka ba tare da ya sanya kayan ihrami ba, ya je ya yi ɗawafi a Ka'aba.
Na'am. Kenan wasu iyakoki ne da ba
Na'am, wasu iyakoki ne da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam ya zana. Da ya zana shine cewa dole ne duk wanda zai tafi ya yi aikin hajjin nan, musamman mu koma kan tamattu, hajji na tamattu, to da ana fara shi ne da umara ko, to bai halatta ga mutum ya tsallake waɗannan iyakoki ɗin ya shiga garin Makka ba, ba tare da ya bi ta wannan a miƙatin ba, ya sanya kayan ihrami. A mu akan ɓangaren mu, mutanenmu na kenan Afirka, Mu zai zama miƙatinmu shine Juhfa.
Na Afirka. Akramakallah.
To amma kamar yadda muka faɗa, yanzu mutane an samu matsala.
To an ɗan samu canje
Musamman ma na ga akwai wasu wato ainihin fatawoyi na musamman malamai na, ko da yake waɗanda dai a fiƙihu na makarantar Ahlul Bait salamullahi alaihim, shine cewa a waɗannan mawaƙit ɗin, miƙatoci ɗin nan jam'i ne na mawaƙit. Wato asalin kalmar miƙat tana nufin shine darbul waqti awil makan, shine a sanya lokaci ko a sanya guri na yin abu. Kamar mutanen Fir'auna da za su yi jayayya da Annabi Musa, Me suka ce mana?
Akramakallah.
Sai suka sai Annabi Musa sun sa masa lokaci.
Yawma wala mau'idukum.
Ko sai suka sa masa lokacin da za su zo a yi ƙure tsakaninsu.
Wa an yuhshara an-nasu Qala mau'idukum
Wa an yuhshara nasu duha. Ka gani, sai suka sanya masa lokaci. Kaga wannan na zamani kenan. Akwai miƙa, kamar yadda muka sani, akwai zarfu zaman, akwai zarfu makan. In muka koma lugha ta nahwu.
Kamar yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu wal hajj.
Qul hiya mawaqitu lin-nasi Wal hajj. Ka gani, kaga wannan yana magana na lokaci ne. Amma wannan miƙat tana nufin ko dai guri ko lokaci. To wannan miƙat din yana nufin guri, gurare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zana wa al'ummarsa, ya ce duk wanda ya taho zai shiga Maka, bai halatta gare shi ba ya tsallake wannan iyaka ya shiga Maka ba tare da ya tsaya a wannan iyaka ba ya sanya kayan ihrami. Waɗannan su ake ce musu miƙati.
Kenan akar makalla, nan za mu ga kiya mahimmancin koyarwar manzon Allah
sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. To wannan abin da ake magana akan miƙati ɗin nan shine ya zamanto cewa Kamar na yi bayani a wasu lokutan daban-daban lokacin da muka yi magana akan ainihin shi aikin hajji ɗin nan a lokutan da suka gabata, shine cewa mutumin da ya zamanto cewa yanzu ɗaukan mutane
Ya Allah. Gashi ana mana ishara malam, saura kawai minti 3 haka.
To ana ɗaukan mutane sai a tafi da su, ana ɗaukan mutane sai a tafi da su, sai a tafi da su, sai a sauke su a jirgi a Jidda.
kawai biyu haka, Na'am malam.
To a nan- Kamar yanzu.
Kamar yanzu kenan.
Sai a yi ta duk da fatoyin wasu waɗanda ba mabiya makarantar Ahlul Bait ba suna nuna cewa ita Jidda ɗin nan wato tana muhazati, wato tana daura da miƙati.
Miƙati.
Amma ala ayi halin, a fiqhu na makarantar Ahlul Baiti, Jidda ba miƙati bace kuma ba ta da daura da wani miƙati.
Akaramakallah.
Don haka wajibi ne miƙatocin nan guda biyar ne. Na shida shine gurin da yake daura, yake daura da menene? Da yake kallon aina, yake saitin shi wannan miƙati din.
Yake kusa miƙati ɗin.
Na haka dole ne a yi. Na haka a nan gurin mutumin da ya zamanto cewa an sauke shi a Jidda yana da hanya guda biyu. Ko dai tun farko da ya fito daga gida yayi ya zamanto cewa yayi nazir, yayi bakance cewa duk inda ta kama shi ya sanya kayan ihrami ɗin nan, zai sanya kayan ihrami. To a nan ne in ya ce ko Jidda ce ko ma ina ne, to a nan in ta kama ya yi a Jidda ɗin nan, to zai iya yin ihrami a Jidda, amma ba dan cewa Jidda miƙaci ba ce ko kuma tana dai saitin miƙaci ne. Yauwa, zai iya sanya kayan ihrami a nan. Wannan sai ta hanyar yayi nazar, yayi bakance.
Yayi nazar,
Amma idan bai yi bakance ba, ya zo ya sanya kaya a Jidda, to bai fa sanya kayan ihrami ba. Wajibi ne gare shi ya je ainihin Ta gurin da aka huce da shi, miƙatin da ya zamanto cewa kamar yadda muka ce Juhfa shine shine miƙatin mutanenmu.
bincike. Miƙati na
Amma idan ya zama da sun ta saitin Juhfa, amma idan mutum ya fara sauka a Madina sai ya taho zai shiga Makka, to miƙatin mutanen Madina Masjidu Shajara shine miƙatinsa.
Shi ma da nan zai
Yauwa, idan mutum yana dan Nijar ne ko Najeriya ko Ghana ko dan Afirka ne, sai ya sauka yana zaune a wata ƙasa daban, ko kuma inda ya tafi zai je hajji din ta wata hanya ce daban, to miƙatin da yake na wannan hanya din shi zai bi, shine miƙatinsa.
Akaramakallah. Gashi lokaci ya abin. To babu lahi malam, muna godiya sosai. Kuma bisa dukkan alamu malam, lokacin ya yi mana halinsa. Insha Allah muna dai godiya sosai insha Allah, da fatan Allah ta'ala ya saka da kai. To masu kallo, muna fatan kuna bibiyar wannan shiri, kuma bisa dukkan alamu lokaci yayi na tafiya hutu. Idan mun dawo insha Allah za a buɗe layi, za ku ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba. Da fatan za ku dakace mu a yi shiri na musamman.
Sannu jikan ma'aiki Ja'faru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Sannu jikan ma'aiki Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Bismillahi, Allahu ne kaɗai mai iyawa.
Sadiq.
Mahalici mai rayawa, ya kashe bai gazawa.
Sadiq.
Na bara a gurinka, arraziku mai yalwatawa.
Sadiq.
Ban abin da nake so, ban abin da nake so fi da raini har Na wadatu.
Sannu jikan ma'aiki, Jafaru Sadiq, kogin ilimi da karatu.
Tsarki ya tabbata gun Allah, wannan da shi ya yi Zahra.
Sadiq.
Ya yi mata nata komai ya fi na duk mutane kulura.
Sadiq.
Babanta ya fi na kowa,